Kamfanin rarraba wutar lantarki na Kano wato KEDCO ya yi barazanar yankewa wuta ga asibitin koyarwa na Aminu Kano bisa bashin da ya kai kusan naira biliyan 1. Kamfanin ya ƙara da cewa ya baiwa asibitin kwanaki 10 don biyan kuɗin watan Agustan da ya kai sama da naira miliyan 100, kamar yadda shugaban hulɗa da jama'a na kamfanin ya bayyana a yau Litinin. A nan kuma, Najeriya da Angola sun rattaba hannu kan yarjejeniya guda biyu na yaƙi da miyagun ƙwayoyi da kuma na ƙarfafa al'adu. An cimma matsayar ne a taron haɗin gwiwar tattalin arzikin ƙasashen guda biyu da aka gudanar a birnin Luanda daga 9 zuwa 12 ga watan Satumban shekarar nan. Wannan shi ne karo na farko cikin shekaru 24 da aka sake gudanar da taron. Daga ƙetare kuma, shugabannin ƙasashen Larabawa da na Musulmai za su gudanar da taro a Doha bayan harin da Isra'ila ta kai kan Hamas a Qatar, wanda ya tayar da ƙura. An shirya taron gaggawar ne domin matsawa Isra'ila lamba kan rikicin Gaza da ke jawo asarar rayuka. Sai kuma a nan, sabuwar Firayim Ministan Nepal wato Anjali Sharma ta gabatar da jerin ministocinta na farko a yau Litinin. Wannan na zuwa ne yayin da ƙasar ke ƙoƙarin dawo da zaman lafiya bayan zanga-zangar matasa masu neman yaƙi da cin hanci wacce ta kifar da tsohuwar gwamnati. Daga wasanni kuma, tsohon kyaftin ɗin Manchester United Wayne Rooney ya bayyana cewa ƙungiyar ta lalace a ƙarƙashin kocinsu wato Ruben Amorim. Rooney ya nuna takaici akan koma bayan da ƙungiyar ta samu bayan doke ta da Manchester City ta yi da ci 3, abin da ya ce ya nuna rashin ci gaban club ɗin. Ku ci gaba da bibiyan mu a shafukanmu na sada zumunta at Fact News Hausa da kuma Fact News Africa.